Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kicin na shiga na ci gaba da aikina, ko da na fito Umma ce ita kaɗai a zaune a falo, sai TV da ke aiki. Na ce sannu da zama Umma ta ce yauwa, kawai na shige ɗaki abina. Dan yara suna Islamiyya a lokacin. Yadda Biba ta shige ni ma haka na shige nawa ɗakin, muka bar ta nan zaune a falo. Shiru-shiru ba wanda ya fito daga cikinmu, sai zuwa anjima kaɗan na fito tana gyangyaɗi. Jin motsina da ta yi ta buɗe idanuwanta da sauri, na ce a'a Umma, kina nan zaune ne? Ai na zaci kin shiga gurin Biba ne don na ji kina cewa za ki shiga. Ta ce a'a ina nan. Habiban ma na ga ta fito kamar ranta a ɓace yake, bari dai na shiga na ji abin da ya faru. Ta miƙe ta shiga ɗakin Biba da sallamar ta take cewa ashe kin kwanta ne. Biba ta ce mata i ba tare da ta miƙe zaune ba. Umma ta yi wa kanta mazauni a ɗakin tana cewa an maki wani abun ne Habiba? Na ganki wata iri yau. Biba ta ce me kika gani, lafiya ta ƙalau. Ba komai ya sa ta ce hakan ba sai gargaɗin da Hamza ya mata akan Umma ɗin. Shiru ɗaki sai Umma ta ce ina jin wannan makirar dai ba ta yi miki halin nasu na makiran mata ba. Don wannan yarinyar da kike gani sai kin yi da gaske a kanta. Za ta bar ki ki zauna gidan nan lafiya da mijinki. Biba ta ce wa, wai Aisha? Daga inda take kwance ta ce ni ban da matsala da ita don ba ita ta ajiye ni ba a gidan. To ai shi na gani hakan kuma nake so wadda aka bu. Shi na gani hakan. Wayar da aka bugo mata ta ɗauka ta share Umma nan zaune. Ganin bata sami yadda take so ba sai ta fito daga ɗakin tana kaɗa kai kawai. Nan falo ta wuni ita kuma Habiban bata fito ba tana ciki abinta. Yana dawowa take cewa ya kai ta gida. Daga ƙofar kicin na leƙo ina mata sai an jima, a hanya take cewa wai ko Hamza amaryar taka kanta ɗaya kuwa? Dariya ya yi sosai ya ce Umma me kika gani ne? Ko ta yi miki wani abun ne? Ta ce a'a. Gani ne dai kamar ba ta da kunya yarinyar. Murmushi kawai ya bai mata magana ba har cikin gida ya raka ta. A cikin gida take cewa ita ma Aishan yau sai na ga tana min wani gani-gani a idonta. Ya ce Umma ai kuwa hakan ba halin Aisha ba ne don kin san halinta ai. Washe gari su Zara suka shigo gidan, tana jin su ta ƙi fitowa sai su ne suka shiga inda take suka gaisa. Asma'u ke cewa kina jin mu Biba kin ƙi fitowa mu gaisa, ta ce yanzu ba ga ku kun shigo mun gaisa ba. Ina kun san ɗakina. Suna falo muna hira da dariya ta fito ta ɗauki ruwa a firij. Zara ta ce ke ba kya ko zuwa a yi hirar da ke? Ta ce in na zo goya ku zan yi ko me? Ban da lokacin fitowa ne shi yasa don ba na son damuwa. Ta shige ɗakinta. Ido suka fita da shi suna mata kallon mamaki sai dai ba su yi magana ba. Asma'u ta ce ashe akwai aiki. Samun gurin har ya fara aiki ashe ba mu da labari. Ranar Laraba muka kwasa sai Hajji. Mun yi sallama da kowa a gari, 'yan uwa da abokan arziki, Biba ta ƙi fitowa. Sai zuwa can ana ina take ina take sai ta leƙo tana cewa za ku tafi kenan, Allah kai lafiya. Ta juya ta shige ɗakinta. Ni kam na san halin su ne dai abin ya zama wani bambarakwai. Dan ba haka suka saba gani ba a gidan. An gama komai. Mun ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki, na bar yarana da Madina za su zauna a gurin Mama Hafsi da za ta dawo gidan gurinsu har in dawo. Hamza ya rasa zaune ya rasa tsaye da za mu wuce, damuwa ƙarara a fuskar shi. Mun ɗan keɓe yake cewa wallahi sai yanzu nake da na sani. Na rufe ido mun tafi. Na ce ai babu komai ga yaya Ibrahim da su Zara. Ya murmushi ya ce ba kya ganewa ne Humaira. Na ce ka kular min da kanka da yara a gida. Gaskiya gurin zaman mama ta zauna a gida ta kula da yara har in dawo. Dan na san za su yi. Na san gaskiya gurin zaɓen mama ta zauna a gida ta kula da yara har in dawo. Dan na san za su yi daidai da Biba fiye da kowa. Ai ko tafiyar mu da kwana 2 sai ta fara batun takurawa Madina. Wai ta ɗora musu girki ta yi shara ga aike. Sai mama ranar ta ce ke ba za ta yi ba. Yarinya ƙarama haka duk kin takurawa rayuwarta. Ke da kike matar gidan idan ba za ki yi ba sai ki bari. Ba za ta ƙara komai a gidan nan ba don dama ai ke. Nan ta zage tana son yi wa mama rashin kunya, mama ta ce ke Wallahi na fi ki zama 'yar bariki. Idan ma dambe ne sai ki fito mu yi shi mu cashe, 'yar iska mara kunya. Ni ba na neman komai a gurinki, dan ba dan ke nake a gidan nan ba. Abinci ma idan ba za ki girka da mu ba ki bar shi zan yi mana ni da su, ba sai kin ba mu ba. Da ya dawo ta sa shi gaba wai mama ta sa ta a gaba. Ya samu mama yana tambayar ta me ya faru. Nan mama ta faɗa mishi yadda suka yi da kuma yadda ta fara hantaran yaran. Ya ce, "Look Biba." Gaskiya mama, don ko ni ba zan yarda da wannan aƙidar taki ba. A ce da gurinsu na barki ba za ki iya riƙe min su ba. Ta ce, a kan me ma zan riƙe su tunda suna da kaka? Ka kai su gurin kakarsu mana su zauna. Mama ta ce, ashe ba ki da kunya ne haka? Ni dama na san ko yanzu tsugunne ba ta ƙare ba. Yadda na ganki da gani ba ki samu tarbiyya ba tun a gida. Wallahi ni kam kada a zagar min iyaye. Dan ba zan yarda ba gaskiya tunda iyaye ba su fi iyaye ba. Biba, ki shiga hankalinki wallahi dan zan yi matuƙar saɓa miki yanzun nan ranki zai matuƙar ɓaci. Ta ja bakinta ta yi shiru don ta hango masifa a idanuwan shi. Ta san yanzun da ta murɗa zai iya ɓata mata rai yadda ya ce ɗin. Ta miƙe ta wuce ɗakinta tana gunaguni. Ya juya gurin mama yana cewa, "Mama, kin ga kuma abin da na kwaso wannan karan?" Mama ta yi dariya ta ce, duk cikin jarabtar bawa ne, da sannu za ta gyaru. Tunda ba ka ɗaga mata ƙafa idan ta yi. Matsalar har yanzu a gurin yaya yake. Dan na ga har yanzu ba ta fahimci halin yarinyar ba. Ina gudun a maimaita abin da ya faru a baya. Bayan kwana 2 ya shirya ya tafiya sai da ya bar wa Umma abin da zai ishe sa a hannunta don ya san halin kayan shi. Nan suka yi ta gogawa da mama a gidan ba sanya ko kaɗan a gurin mama ta yi girkinta iya cikinta. Mama ta yi ita da yara tunda Madina ta nuna mata yadda ake amfani da gas. Bai dawo ba sai bayan sati 2 yana can ya ƙetara ƙasashen ƙetare yana harkokin shi. Biba ta cika ta cika ta batse sai waya take mashi na cin mutunci. Wai dan ya ga matar shi ba ta ƙasar shi yasa ya tafi ya bar ta ita kaɗai a gida. Har ya kai ya daina ɗaukar wayarta sai in shi ya ga damar kiranta don kan shi ya kira ta ɗin. Ranar da ya dawo ta girki ta sa wa su mama. Ta kira Madina wai ta ɗauka ta kai wa mama, can sai ga mama ta fito da kula a hannunta ta ce, bar abincin ki Habiba, dan yau yana gari za ki ba mu abinci? Mama, kin fara ƙulla min sharrin ki kenan ko? Dan kin ga shi ya ɗauka da gaske ne. Fayau ya kwashe ta da mari sai da ta dafe goshinta sai kuka ta ce, kin kai ga yanda kike so. Dama an haɗa baki da ki ne ki zauna don ki ga bayan aurena. Na bar miki gidan ki zauna ya aure ki idan na tafi. Ta shige ɗaki tana ɗauko gyalenta tana kuka ta bar gidan ko minti 40 ba ta yi ba aka dawo da ita. Uwarta da kanta ta taso ta gaba. Tun kowa bai sani ba ta dawo da ita ta ba shi haƙuri. Sai uwar ke cewa mama babba dai ya san ya girma tunda yaron zamani sai da haƙuri. Ya ce, mama, idan kin zo fitina ne ki kwashi ‘yarki ku tafi. Uwar na fita gurin Umma ta tafi. Nan Umma ta hau ta zauna tun safe shigowar ta samu mama da jidalin masifa. Sai da mama ta gwada wa Umma ba ta tsoronta. Biba ta gane mama fa ba kanwar lasa ba ce, bari ta sauko a zauna lafiya. Tun lokacin ta rage iskancinta a kan mama. Duk muna ta fama da aikin hajji. Bai hana ni tunanin yanzu Hamza da Biba suna can suna holewarsu ba a gida. Dan na san zai sha amarcin shi sosai ba na gida. Sai dai abin da ke ɗaure min kai guda ne. Idan mun yi waya na ce ya bani yaran ko mama sai ya ce min baya gida na bari sai ya dawo. Ni kuma kishi ya hana ni na fahimci baya gidan da yake nufi. Na ɗauka dai duk lokacin da muka yi waya yana waje cikin gari ne gurin harkokin shi. Ashe shi yana nufin baya ma a garin ne gaba ɗaya yana gurin tafiya da ya saba zuwa. A haka har muka kai lokacin da aikin hajji lokacin sallah hawa Arfa. Ranar mun shaida mun zo aikin hajji ga shi mun tsaya tsakani da Allah mun yi abin da ya kai mu ƙasa mai tsarki. A gida kuma Najeriya Hamza ya yi namijin ƙoƙari gurin iyayena don har da su babana da ke ƙauye ya je yi wa abin arziki a can. Nan gida kuma duk da ina Saudiya sai da aka yanka min rago aka soya nama. Mama ta ɓoye min yara kuma ba su da maraicin rashina. Dan mama ta yi min komai a ƙasarsu. Ta yi min komai ba su da matsalar komai ga ci ga sha ga kula kamar ina a gidan.
Umma kuma sai faman cusa kanta take yi a gurin Biba, amma kuma 'yar wulaƙancin duk da ta yi dama. Duk da da dama a shiga hankalinta ta daina ɗaga, duk da dai ta ɗan shiga hankalinta ta daina ɗaga kan da take yi wai ita amarya. Ba ta sake wa Umma ba yadda take so. Dan ta ce ko ita ce wata rana idan ba ni a gidan a kanta Umma za ta dawo. An fara dawowa daga Saudiyya, don haka kowa da nashi ya tafi. Yake faman saka ido ya ga ya dawo lafiya. Kamar yadda duk wacce ta tafi Saudiyya take samo sabbin ƙawaye, ni ma zan ce hakan don na haɗu da wasu gaggan mata 'yan business a can ɗakinmu ɗaya da su. Sun matsa min sai da na saro kayan sayarwa irin su zanin gado, riguna, jakkuna da sauran tarkace. Aka yi mana kargo ɗinsu tare da nasu. Zamana a cikin matan yana baƙanta ransu Zara, ni kuma ban da yadda zan yi, don matan su suka nuna min ƙauna. Don ban da girman kai saboda akasarinsu sun girme ni sosai, don haka nake ba su girmansu, ban nuna wai mijina yana da shi ba. A sannu suka lura da ni hanyar business. Ban da ra'ayin saka haƙorin Makka a raina, amma Hamza shi da kanshi ya ce na tabbatar da na saka, don ado a gurin mace wajibi ne ai. Guda ɗaya aka saka min na gwal, ya yi matuƙar yi min kyau a bakina. Kowa na faɗin na yi kyau sosai da na sa. Mun dawo ranar wata Juma'a da safe aka kwaso mu daga airport sai gida. Ba mu ko tsaya ɗaukar kayanmu ba. Ranar haka muka ga 'yan uwa ba a magana, mun samu Biba ta yi mana girkin tarar mu. Tun ganin hakan na fara shan jinin jikina a harkarta. Gashi kuma ta zo ta yi mana sannu da zuwa, wacce da za mu tafi ma ko salamar arziki ba mu samu ba daga gare ta. Bayan mutane sun rage ne muka shiga ɗaki da mama muna hirar yaushe rabo. Na ce, "Mama, Allah ya nufe ki da zuwa ba. Allah ya nufe ki da zuwa bana." Ta ce, "Amin, ai Makka kiran Allah ne. Allah ne bai yi lokacin zuwa na bai yi ba tare da ku, don an yi niyya, matsalar dai da aka samu ne kawai. Abu ɗaya ne dai, kada a ce da wannan mara kunyar matar za mu tafi." Na ce cikin sauri, "Ta gwada miki halinta kenan." Mama ta ce, "Ni ai ba ƙaramar badakala muka kwasa da ita ba a gidan nan, don ni na koma mata kamar kishiyar. Sai da na gwada musu ni ma tsohuwar zamani ce aka zauna daidai a gidan nan." Ta fara bani labarin irin diramar da suka kwasa da ita. Bayan na nisa nake cewa, "Ikon Allah, wannan matar tana bani mamaki wallahi mama." Ta ce, "Ai kin san amaren yanzu a tsaitsaye suke shigowa gida, sai sun gwada cizawa, idan da jini su samu guri kenan, ba zaman lafiya a gida. Idan kuma sun ciza sun ga ba jini sai kiga an dawo an zauna lafiya, na ciki na ciki dan fitina. Wallahi Aisha, ina matuƙar mamakin yaran yanzu wurin iya ƙulla makircinsu. Ala dole matar da aka samu a gida da yaranta su suna ƙasa a gurin miji da idon duniya. Hakan kuma yakan faru ne idan sun samu dangin miji sun mara musu baya, ko da yake ku naku uwar mijin ma ita ce mai ƙoƙarin ganin ba a zauna lafiya ba a gida." Na ce cikin murmushi, "Ai halin Umma sai addu'a kawai, don gaba ɗaya ta canza rayuwarta, don ba ta ko iya ɓoye halinta a gaban kowa." Sai dare sosai muka kwanta ni da mama, ba don hirarmu ya ƙare ba. Washe gari ma Biba ce ta yi mana abin karyawa a gidan. Sai kawai mutum ya ci ba don daɗi ba. Mama da ta ga ina ci take ce min, "Kin iya cin abincin? Kina iya cin abincin kuwa?" Na ce, "I mama." Ta ce, "Ni ai yaji na mana da ai ni na mana miya a ɗaki, shi muke ɗan zubawa mu ci. Don haka za ki ji girkin kamar an wanke kai." Na saka wata baƙar doguwar riga ta matan Jordan da na sayo, maƙwabta sai shigowa suke suna mana sannu da zuwa. Ba laifi, don a gaskiya na ga Biba ta ɗan ƙara ƙiba, ta murje, ta yi min ɗan kumari a fuskata. Ganin yadda ta yi min taro na kadaran kadaham ya sa ni ɗebo mata tsaraba da ita da uwarta da mahaifinta. A zato na iskancin ba zai sa ta karɓa ba. Sai ga ta ranar har cikin ɗakina ta shigo yi min godiya. Na ce babu komai, ai sai dai abin kishiya da ‘yan uwanta. Suka zo yi min barka da zuwa, sai da suka koma ɗaki suke tambayar ta na dawo da kaya masu yawa kenan ko? Ta taɓe baki ta ce ni ban ga wasu kayan da ta dawo da su ba, komai ba ta sayo ba. Jakar kayan nan dai ta alhazai ne, sai ko ɗan ƙaramin shi na ga an shigo da shi. Sun ɗan yi hira a kaina, sai na ba ta shawarar ta kwantar. Suna ba ta shawarar ta kwantar da hankali, ita ma ta samu ta tafi baɗi. Da za su fito na ba su ‘yan tsaraba. Suna godiya suka wuce kamar da gaske.
Shi ko mai gidan sai faman yaba yadda na sake yake yana cewa na dai gane AC yana karɓar jikinki, don haka dole na canza wanda na sa da farko. Ne muku manya. Nan nake mishi godiya alherin da ya yi wa iyayena a bayana. Don Mama Rahane ta faɗa min komai. Cikin basarwa yake ce min ai yi wa kai ne to ni ai yi wa kai ne don ni ma iyayena ne su. Kishi irin na Biba irin matan nan da take Kishi irin na Biba irin matan nan ne da suke nuna kishinsu a fuska, ba sa iya ɓoyewa a fili. Lokacin da kayan kargo ɗina suka iso, ta yi matuƙar tayar da hankalinta sosai, shi ma kanshi mai gidan sai da ya yi mamakin yadda na yi wannan siyayyar haka masu yawa. Zara da Asma'u kuwa ko abin da ba a so ba su ba, Biba cewar Zara da Asma'u kuwa ba su ba Biba ba, cewar su ba ta da mutunci, ni ko na san duk zafin kishi ne ke sa ta wani halin. Dan ita da zarar ta ya ɓaci to kowanne za ta haɗa da shi. Duk baƙon da ya shigo ranar ba zai gane kanta ba. Hakan ya sa na yi saurin fahimtar halinta, don haka sai abin ya zo min da sauƙi. Don duk abin da na san zan yi ya ɓata mata rai ina kiyayewa. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.